أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، أستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau insha Allah ta'ala muna yammacin Asabar, 6 ga watan Zulhajj, shekara ta 1447, wadda ya zo daidai da 23 ga watan 5, miladiya ta 2026. Majalisin mana karatun littafin Muktasar Shifa bi Ta'riful Mustafa, asalin littafin Alqadi Iyad. Za mu tashi fasali na shida, faslun fi nabi ilma'i min bayni asabihi wa takthirihi bi barakatihi. Fasalin da Alqadi Iyad ya kullawa da zai karantar da mu yadda ruwa ya dinga bulbulowa daga tsakanin yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kuma yadda ruwan ya zama mai yawa domin albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ahadithu fi hadha fa kathiratun jiddan. Malai yake cewa hadisai da suka zo game da ruwa ya bulbulo daga jikin yatsun manzon Allah ko da tsakanin yatsun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna da yawa sosai sosai. Rawa haditha na ilma'i min asabihi sallallahu alaihi wasallam jama'atun min as-sahaba. Da yawa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun rawaito hadisai da suke nuni game da ruwa ya bulbulo imma daga jikin yatsun Annabi, imma tsakanin yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabbai da yawa su rawaito wannan hadisan. Kamar misali, fa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu. Anas dan Malik, yaron gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan Ummu Sulaim, yake cewa ya rawaito cewa ra'aitu Rasulullahi wa hanati salatu al-asri. Yace na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma lokacin sallar la'asar yayi, faltamasan nasul wudu'a, sai mutane suka nemi ruwan da za su yi alwala da shi, falam yajiduhu, suka nema suka nema sai suka rasa. An nemi ruwa an rasa. Kamar yadda mun sani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu na inda sahara ne. To kuma dama matsalar sahara shine rashin ruwa da rashin inuwa. An nemi ruwa, an nemi ruwan da za a alwala, an rasa. Fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi wudu'in, sai aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan da zai yi alwala da shi. Fa wada Rasulullahi fi dhalika al-ina yadahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan kokon da aka kawo mishi zai yi alwala, Annabi sai ya sa hannunsa mai albarka. Da ya sa hannunsa, wa amara nasa an yatawadda'u minhu. Manzo Allah sai ya bada umarni masahabbai gaba ɗaya cewa ku dinga zuwa kuna kamfatar ruwan da ke cikin kokon kuna alwala da shi. Da haka Annabi ya sa hannunsa, hannun na ta zubar da ruwa, wannan ya alwala ya tashi, wancan ya alwala ya tashi, wancan ya alwala ya tashi, haka aka dinga yin alwala ana tashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ruwan yana ta zubuwa tsakanin hannunsa mai albarka. Qala Anas, yake cewa fara'aitul ma'a yanbu'u min baini asabihi. Yace sai naga ruwa yana bulbulowa tsakanin yatsun Annabi. Kenan tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan ruwa na fitowa, tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan ruwa na fitowa, tsakanin wannan yatsan da wannan yatsan ruwa na fitowa, tsakanin wannan da wannan ma ruwa na fitowa. Duka gab da ke tsakanin yatsun suna ta zubar da ruwa. Fatawadda annas, sahabbai suka dinga yin alwala, hatta tawadda'u min indi akhirihim, har sai da mutumin ƙarshe a cikin su yi alwala, ruwan nan bai ƙare ba. Ruwan da yake fitowa tsakanin hannun Annabi, yatsun Annabi sallallahu alaihi wasallam bai tsaya ba. Da manzala ya tabbatar da kowa ya alwala, sana Annabi shi ma ya alwala, sai ya cire hannun shi a cikin wannan kokon. Kaga irin yadda Allah madaukin sarki ya sa Ruwa ya dinga fita tsakanin hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce wannan ruwan da ya fita a hannun Annabi ya fi ruwan da asali ke cikin ƙoƙon komai, saboda wannan ruwan mu'ujiza ne, ruwan albarka ne, daga jikin Annabi ya fita. Shi yasa malamai suke cewa idan yanzu muka duba mu'ujizar Annabi Musa alaihi salatu wassalam da ya bigi kogi da sandarsa, fanfalaka fakana kullu firqin ka azim, ya zama wannan kogin ya tsage gida biyu, kowane ɓangare ya zama kamar wani ƙatoton dutse. Wannan malamai suka ce idan aka kwatanta da mujizar Annabi, mujizar manzon Allah a kan ruwa ya fi mujizar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da shi Annabi Musa sanda ya bigi ruwan da shi, ruwa ya tsage. Shi ko manzon Allah ruwan ne ya fito daga jikinsa. Ai kaga ba za ka haɗa wanda ya ɗauki sanda ya bigi ruwa, ruwa ya tsage ya daskare ba, da wanda ruwan ne ya fito a jikinsa. Musa manzon Allah a babu ruwan ta fita Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Wa amma Ibn Mas'udin fa fi sahihi anhu. Akwai ruwayar Abdullahi dan Mas'ud, ita ma tana cikin Sahih Bukhari, yake cewa bainama nahnu ma'a Rasulillah, wata rana muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa laysa ma'ana ma'un, kuma ya zama babu ruwa tare da mu, gashi kuma muna da buƙatar ruwan. Faqala na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce wa sahabbai, idlibu man ma'ahu fadlu ma'in, ku je ku bincika mana, ku samo mana wadda yake da ɗan guntun ruwa a wajensa. Ba ma wani ruwa da yawa ba, kawai dai tunda yanzu kowa bai da ruwa, a bincika a samo mana wadda yake ɗan guntun ruwa a wajensa, kawai ni buƙata ta kenan. Fa utiya bima'in, sai aka zo manzala da wani ruwa ɗan kaɗan, fassabahu fi ina'in, Annabi sai ya ɗauki wannan ruwan ya zuba cikin wani ƙoƙo, thumma wada'a kaffahu fihi. A wannan ruwayar kuma manzala sai ya ɗaura tafin hannunsa a cikin wannan ƙoƙon, kamar ne ƙoƙon, Annabi sai ya sa tafinsa cikin ƙoƙon. Faja'ala al-ma'a yanbu'u min bayni asabi'i Rasulillah, sai gashi ruwa yana bulbulowa ta tsakanin yatsun Annabi yana shiga cikin ƙoƙon. Tafin Annabi a haka a sama, sai zama ruwan yana sauka daga jikin tsakanin yatsunsa yana zuba a cikin ƙoƙon. Aka dinga alwala, aka dinga alwala har sai da kowa ya ƙare. Annabi ce kowa ya ƙare, kowa ya bai yi ba, kowa ya yi. Sannan manzo Allah ya ɗage hannunsa akan wannan ƙoƙon sallallahu alaihi wa sallam. To wannan shi ke nuna maka bambanci tsakanin mu'ujiza da karamar waliyi. A shi mu'ujiza annabawa ne suke yi, kuma shi annabin a duk lokacin da ya so ya yi mu'ujizar zai yi, ba wani abu ne da idan ya so ya yi ta yi ko in ya so ta ƙi ba ne. A'a, ita mu'ujiza daga annabi ya so yin ta kawai tana yiwuwa ne. Yanzu kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sa waye a nemo ruwan kawai, da yake akwai mu'ujizar ruwa ya fito tsakanin yatsunsa, Annabi na da yaƙinin cewa an kawo ruwan ya sa hannun shi ruwa zai fito. An gane? Amma shi waliyi a karamar da yake yi tana ƙasa da mu'jiza ne. Shi yasa idan wani lokaci zai yi wani abin ba lalle ba ne yayi, wani lokaci yayi, wani lokaci ba zai yi ba. Idan ma ya sa a ran shi ma cewa yana da yaƙinin bari abu kaza abin zai yi, galibi ma baya yi. Wani abin na faruwa da waliyin ne tajriba ne, bai san abin zai yiwu ba sai yayi, kuma sai abin ya yiwu, tajriba ne. An gane? Shi kuma annabi nashi ba kamar yanzu misali ka ɗauki Annabi Musa alaihi salatu wassalam mana. Kaga tun daga lokacin da aka bashi annabta, daga hanyar da ya baro Madiyana zuwa garin Masar, kaga a can ne ya auro mata ai. Da yana da Allah sarki suka gana da shi, Allah ya ce wannan sandar ta ka jefar da ita. Da ya jefar da sandar sai ta zama wata katuwar kumurci. Daga nan Annabi Musa kawai ya sani in a ransa ya nufaci ya jefar da sandar kawai ta zama macijiya, yana jefa za ta zama macijiya. Daga kuma ya zo ya kama macijiyar za ta koma sanda. It's automatic. Shi yasa da ya zo wajen Fir'auna ma, da Fir'auna ya tambaye shi cewa to wasu alamomi zan gane cewa kai annabi daga Allah? Fa alqa asahu fa idha hiya thubanun mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin. Ka gani, sai jefar da sandarsa sai ta zama cijiya katuwa. Ya cire hannun shi daga cikin wuyar rigarsa sai zama fari sol ga dukkan masu kallo.
Fir'auna sai ya ce, "Okay, to na gane, tsafi ka je ka koyo kenan, tsafi ka je ka koyo. Falanatiyannaka bi sihirin, za mu zo muka da wasu tsafe-tsafen da sun ma fi tsafin naka zama tsafi, mithlihi, kwatankwacinsa." Annan Musa alaihi ya ce babu matsala, da yake ya san Musa ta tashi, ya ce ma'idukum yawmuz zina wa an yushara nasu duhan. Ni na yadda ma idan za a tara mun mutane, a tara mun mutane a ranar ƙawa, ranar kwalliya da Banu Isra'ilawa ke yi, Kibdawa ke yi, ana biki a ƙasar Masar, a tara mun mutane. Kuma idan za a yi, a tara mun mutane a lokacin hantsi da an ficika, rana ba ta yi zafi, rana ta kori mutane gida ba. Da haka a zo a baje koli, bokaye su zo su zubar da sandunan su, ni ma in zubar da sandunan nawa, su zubar da nasu igiyoyin, a ga waye zai yi nasara. To ga Annabi Musa ya san zai yi, automatic ne, ya sani kawai abin zai yi. Kai yanzu ba za ka yi wannan bugan ƙirjin ba, ka ce a tara mutane za ka yi abu kaza, kana waliyi, ba makin ka zo abin sai ya kiwa. Tajriba ne, an gane? To shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ruwan ne dinga fitowa daga tsakanin yatsunsa. Wa fi sahihi an Jabir, hakan na hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari daga Jabir bin Abdullahi al-Ansari, yace adishan nasu yawmal Hudaybiya, mutane sun ji kishirwa sosai a ranar sulhu Hudaybiya. Sulhu Hudaybiya shine fatu da Allah ya ce inna fatahna laka fathan mubina. Magana da malamai suka rinjaya shine wannan buɗi da Allah ya ce ya manzon Allah buɗi mabayyani, da ya laka Allahu ma taqaddama min dhanbika ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Suka ce wannan tagoma shi Allah ya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, suka ce rasul Hudaybiya ne, saboda a sulhun nan ne da manzon Allah ya koma garin Madina, next zuwa da za a yi kawai Fathu Makka aka yi. Kaga shine buɗin da ya kawo Fathu Makka din. Kuma anan Allah sarki ya gaya manzon Allah wani albishir da manzon Allah bai san da shi a gabanin haka ba, cewa duk zinuban da yayi a farkon rayuwarsa in ma yayi an yafe, wanda zai a baya in ma zai yi ballantana ba zai yi ba, ma in ma zai yi an yafe ballantana ba zai yi ba. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai samu wannan tako. To lokacin da aka sulhu Hudaybiya an yi rana, matuƙar rana. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bayna da rakwa, a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai wani ɗan tulu. Ana yin rakkuwa ne ko dai daga ƙarfe ko kuma a yi shi daga dutse. Akan samu dutse, mutanen da sukan samu dutse kamar wannan, muƙaddara a ce kurman dutse ne, to sai a fafe cikin dutsen, a dinga cisir ɗinsa, a dinga sassaƙan shi kaɗan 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 kaɗan, da kar ya dare gida biyu, a dinga sassaƙan shi har sai an fafe cikin shi gaba ɗaya koma kamar kwano. Yadda ka san ana yin akwashi daga itace, to haka ake yin ta ita kuma daga dutse ko daga ƙarfe. Fatawadda minha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai alwala daga wannan rakwan. Wa aqbalan nasu nahawahu, mutane sai suka tunkaro inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Gashi annabi ya riga ya alwala. Wa qalu, suka ce laysa indana ma'un illa ma fi rakwatika. Suka ce ai ya ma'aikin Allah, dukkan mun nan gaba ɗaya babu wanda yake da ruwa kwata-kwata, babu ruwa tare da kowa sai ɗan guntun ruwan da ke cikin wannan rakuwar taka. Fa annabi sallallahu alaihi wasallam fi rakwa, a take kawai annabi sai sa hannunsa a cikin wannan rakwan. Faja'ala al-ma'u yafuru min baini asabihi ka amsalil uyuni, kawai sai gashi ruwa yana bulbulowa tsakanin yatsun manzon Allah kamar yadda ka san wani idanuwar ruwa. Idan aka samu ainul ma, idan ruwa, za ka samu yana bulbular da ruwa, yana bulbular da ruwa. Idan kana so gane shi ne, ka samu idan waje aka ce pipe ya fashe, kan layi pipe ya fashe, ai za ga wani idon ruwa yana bulbula, yana bulbula ba? To wannan shi ake shi ainul ma. Kawai sai gashi yana bulbulowa ta nan, nan ma na bulbulowa, nan ma na bulbulowa, ruwa sai zuba yake. Sahabbai suna kallo da idon su. Ba wani ma abu ne manzo Allah ya ɓoye can yace ku ɗiba ku Allah, a gaban su aka yi. Su ɗin wa shaida shahidun min ahliha ne, sun gani da idan su, a gaban su aka yi. Wa fihi, a cikin hadisin yake cewa fa qultu kam kum, rawin da ke tambayan Jabir sai ya ce wai ku nawa ne mutanen da kuka yi alwala da wannan ruwan da ya bulbulo daga tsakanin yatsun annabi? Kala, sai ce law kunna mi'ata alfin lakafana, inda a ce mun kai adadin tawagar da mun kai 100,000, wallahi ruwan zai ishe mu. Inda yawan mu ya kai mutum 100,000 ma, ruwan da ya bulbulo ko yake bulbulowa daga tsakanin yatsun annabi da zai ishe mu gaba ɗaya mu yi alwala da shi.
Kunna 15 mi'a, mu mutum 115 ne muka yi, amma da mun wuce ma kuma duk zai ishe mu. Wannan babu kokonto, babu shakka, dan abin alamarsa ba mai tsayawa ba ne. To shin wannan ruwan, ruwan jikin Annabi ne ko kuma ƙaƙa? Ibn Hajar ya ce a'a, ruwa ne da Allah maɗaukin sarki ya samar da shi mu'ujiza ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Inda a ce yanzu a samu ma'aunin gwaji, a ce za a samu wannan guntun ruwan, ni ina da yaƙini, ba na shakka ko da na sakan ɗaya, cewa ruwan su ya fi kowane ruwa tsafta a duniya. Ruwan da ya fito a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba za ka haɗa shi ko da ruwan Zamzam ba, ya fi kowane ruwa tsafta sallallahu alaihi wasallam. Mithlu hadha fi hadhihi al-mawatin. Mala ya ce to amma ka sani irin wannan abin ya faru a irin wannan gurbin da sahabbai ne a wajen alhaflati wal jumu', a inda ake taruwa ake yin hafla ko kuma taron mutane alkathira masu yawa, la tatarraqu tuhumatu ila almuhaddith bihi. Baka isa ka ce zaka fara tunanin ka zargi wanda ya faɗi maganan cewa wal Allah ƙarya yayi ba. A'a, abu ne ba daga mutum ɗaya sai Annabi aka yi ba, ba daga Jabir sai Annabi ba, ba daga Anas sai Annabi ba, a cikin jama'a ne mutum 115 a gaban su aka yi. Inda a ce kaga daga Jabir sai Annabi aka yi, wani a baya yana iya cewa to bari ya ƙaryata. Daga Anas sai Annabi aka yi, wannan ya cewa to bari ya ƙaryata. Amma abu ne da a gaban mutum 100 da wani abu aka yi. Idan ka ƙaryata wannan, to baka saka ƙaryata wannan ba. Yawan tawagar ka san ba zai yiwu gaba ɗaya a ce sun zauna su 100 da sun yi plan, sun tsara, idan mun koma gari mu ce wa mutane ai mun nemi ruwa mun rasa, Annabi ya sa hannun shi a cikin ƙoƙo, ruwa ya dinga zuwa tsakanin hannunsa, mu 115 mun yi alwala. Ai idan wani ya yarda da wannan tunanin na ai wannan ƙarya, wani ba zai yarda ba ai. Mun gane karatu? Kamar yanzu a zaman mun nan ce jama'a da Allah ina so ku bani wani haɗin kai, ina so in yi wani plan ne, wata ƙarya nake so in yi, amma ga yadda nake so abin ya zama, ga yadda nake so abin ya zama. Idan yanzu dukkan matasa sun yadda, babu wannan zai ce shi ya wuce shekarun a irin wannan abin da shi. Baba ma zai ce a'a, shi a shekarunsa ba za a irin wannan abin da shi ba. Haka ne ba? Aya ko wanda kai a cikin sa ne ce a'a, a ɗabi'a shi shi baya ƙarya, da haka ba zai yi ƙarya ba, zai faɗi gaskiya. Mun gane karatun? To da haka malaki cewa irin wannan in a ce da daga Annabi sai wani mutum ɗaya aka yi, da a iya tuhumarsa da yayi ƙarya. Amma abin duka lokacin da manzo Allah ke yin wa'annan ababan a cikin taron jama'a ne fa Annabi ke yi. Li'annahum kanu asra'a shay'un ila takdhibihi lima jubilat alaihi an-nufus min dhalik. Malai saboda a wancan lokacin kuma ka san akwai munafukai a cikin garin Madina. Wannan abin kaga ba Madina ya faru ba. Akwai munafukai a Madina, akwai Yahudawan Khaibara, Banu Quraiza, Banu Qainuqa, Banu Nadir. Banu Nadir, Banu Qainuqa suna cikin gari, Banu Quraiza da Khaibara suna wajen gari. Jira suke a yi wani abin da za su ce ƙarya ne, su ma jira suke. A gari akwai masu jira, a wajen gari akwai masu jira, a Makka akwai masu jira su samu labarin da ya saba hankali su ƙaryata. Malici to kuma dama zukata a wancan lokacin jira suke a zo a faɗi abin da ana ganin ba zai yiwu ba, a ce ƙarya ne. Jira suke. Liwali annahum kanu mimman la yaskutu ala batil. Malici kuma ka sani bayan haka irin mutanen da Annabi ke raye da su wasu irin mutane ne da idan sun ga abin da ƙarya ne, wallahi ba za su yi shiru ba. Ka san akwai wanda ko dan su ce Annabi sallallahu alaihi wasallam abin bai yiwu ba, su tozarta manzo Allah, za su ƙaryata ai in akwai ƙofar ƙaryatawan. Lokacin da ya je Isra'i da Mi'raji, ya bar gidan Ummu Hani a dare bayan sallar Isha'i, kuma kamun alfijir ya dawo garin Makka. Da gari ya waye, Annabi ya zo a cikin harami yake ba mutanen garin Makka labarin cewa a daren jiya ya yi tafiyar dare daga garin Makka zuwa Baitul Maqdis. Ba nan ba ne kaɗai ma gizon ke saƙa. Sai ce daga Baitul Maqdis kuma ya tafi zuwa saman bakwai, ya wuce saman bakwai, ya je Magariyar Tikewa, ya wuce Magariyar Tikewa, ya je inda Ubangiji yake, Allah maɗaukin sarki ya ba shi sallah. Duk wadda da ake ganin suna da ɗan kare-kare ma Annabi, A lokacin suka ce, to kuma yanzu fa ba maganan kara, wannan abin da ka zo da shi ba zai taɓa yiwuwa ba, hankali ba zai kama ba. In kana so mu yadda, ka gaya mana ababen da suke hanyar Baitul Maqdis, don mun san baka taɓa zuwa ba. Annabi ya taɓa zuwa ƙasar Siriya, Sham, lokacin da ya fara aiki mana na Khadija. In banda wannan, manzo Allah ba mai tafiye-tafiye bane. Ya je Ta'if, wannan ma a bayan shekara ta 10 bayan annabta ne. Wannan kuma ana maka magana farko-farkon annabta ne. Suka ce sam, su kuma sun saba bin hanyar ila fi Quraish, ila fi shita'i wasayf, suna zuwa su yi siyayya, su yi kaya, su dawo, sun san hanyar ciki da wajenta. Kamar na bayani me da me da me ne yake kan hanyar. Kaga da annabi ya ce ya je da daddare, in a ce ma akwai abin, annabi inda in ya gaya musu abin, ai bayan gaskata shi haka su ƙara gaskata shi, dan daddare ba a kallo sosai, ai duwar dare ba a kallo. Bayan nan a mutumin da za a ce tafiyar da ake yin ta a wata 4, wata 5, mutum ya ce muku yayi cikin 'yan awanni, in abu mai gudu ne kamar doki da suka sani a wancan lokacin, in dokin zai yi gudu da shi, ai gudun dokin zai sa ya gagara gane meye ma akan hanyoyin. Ballantana doki bai isa ya gudun da zai je Baitul Maqdis a wannan tazarar lokacin ba. Annabi ya ce musu a buraka muka je fa. Suka ce ya burakan take? Suka ce, yace idan da na hau kanta, iya inda idan ta ya kalla, iya na take aje kafarta. In yanzu daga nan Damaturu ta kallo, kafarta Damaturu za ta sauka. Dabbar da ke irin wannan gudu, ta ya mutum zai gane ababen da ke kan hanya in ba su ake sai an ƙura annaba an ƙareta shi ba? Amma ka san arni arni ai, shi so yake kullum sai ya ci nasara kan musulmi. Manzo Allah ya ce a lokacin ni babu abin da na gani saboda gurin da buraka take yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa da suka min tambayar, ina da yaƙinin Allah ba zai bari in tozarta ba. Kawai sai mala'ika Jibril ya ɗauko min hoton daga Ka'aba haram har zuwa Baitul Maqdis, yadda ka san wannan kwalin haka annabi ke kallon abin. Annabi ya ce daga waje kaza a waje akwai abu kaza, waje kaza akwai abu kaza, dadan waje kaza akwai abu kaza. Akwai ayarin kuma da suka tafi siyo muku kaya, suna hanyar dawowa yanzu haka a jiya da daddaren, suna ƙarƙashin itaciya kaza, sun yada zango za su kwana, da safe yau su taho. Kuma dama a lissafinsu a nan wajen suke tsammanin ayarin. Duk da fa a tsammanin su dama nan ne ayarin suke, a hakan suka ƙare, suka ƙi gaskata manzon Allah, suka ƙare ta annabi. Da ayarin suka dawo suka riƙe ranan da annabi ya faɗi cewa ya je wajen, suka ce a rana kaza kuna da dan waje ina ne? Suka ce muna ƙashin itaciya kaza, mun ya da zango, za mu kwana, da safe mu taho. Yadda annabi ya faɗa haka suka faɗa. Ka kula da cewa manzon Allah ya rayu ne cikin wasu mutane da dama kiris ake jira a kai a ƙaryata shi? A fa lokacin ne fa aka zo da labarin ruwa ya fito a hannun annabi. Da haka malai yake cewa masu ƙaryatawan suna nan barjak, suna nan. Wali annahum fa haula'i qad raw hadha, wannan tawagar sahabban sun rawaito cewa ruwa ya fita tsakanin yatsun annabi, wa sha'uhu, kuma sun yada cikin yan uwansu sahabbai bayan dawowarsu daga bulaguro da annabi din. Wa nasabu hudural jama'il ghafir lahu, kuma sun jingina cewa ba mutum mutum fa sai ya ce ba a gaba ni kaɗai aka yi ba, a gaban mu ɗari da kaza abin ya faru, wani na nan, wani na nan, wani na nan, wani na nan. Duk wanda zai bada labarin sai ya kira sunan tawagar da abin ya faru a gabansu. Walam yunkir ahadun minan nasi alaihim ma haddathuhu bihi anhum annahum fa'alu wa shahadu. Amma a lokacin saboda an tabbatar da gaskiyar labarin, babu ƙofar ka ƙaryata, dan duk ƙofar ƙaryatawan Allah ya kulle. Yawan jama'ar ka san ba za su yi tarayya kan ƙarya ba. To sai sa malai yake cewa ba a samu wani mutum ɗaya ba da ya ƙaryata abin da wasu suka ba da labari na abin da suka gani, saboda sun ga abin kuma an tabbatar da ganin nasu ya inganta saboda yawar da suka ba da labarin. Fasara ka tasdiqi jami'ihim la, sai zama da wadda suka ba da labarin da wadda basu ba da labarin ba, da suka ji ana ba da labarin a cikin gari, da basu fito sun ƙaryata ba, To kamar su ma sun gaskata labarin ne. An fahimce ni? A wannan labarin da na bayar yanzu, muƙaddara bayan mun tashi a karatu, wani bai zo karatun nan ba, bayan na tafi, sai bayan sallar isha Malam Abbas suna bakin masallaci na ba wani labarin nan da na bada. Dukkan ku 'yan anguwan nan kuna nan da muka karatun da ku. Idan yanzu wadda Malam Abbas ke bashi labarin, sai ya ce, Malam Abbas ya ce mishi, ai wane ma yana masallacin, wane ma yana nan, wane ma yana nan, wane ma yana nan, wane ma yana nan. Kawai sai ya bada labarin, sai ba ku ce ƙarya bane, ai kamar kun gaskata shi ne. As-sukutu rida, shiru yadda ne. Ƙaryatawan shine abin da ake tsammani. In da ƙarya ne za a ƙaryata, to ba ƙaryata ba, kamar kun gaskata labarin da ya bayar ne. An gane? To shine abin da malai yake nufi. Faslun, malai ce ga wani fasali. Tafjirul ma'i bi barakatihi, ruwa yana bulbulowa kuma don albarkar manzon Allah. Wa ibti'athihi bimassihi wa da'awatihi, da kuma ruwa na tsatsafowa idan annabi ya shafa abu ko ya taba abu ko annabi ya wa abu addu'a, ruwa na tsatsafowa, ruwa na bulbulowa, ba ma sai hannunsa ba, kawai annabi ya taba abu ko ya wa abu albarka ko ya guntsa ruwan bakin shi a ciki, masha Allah, ruwa zai bulbulo. Mimma yushabihu hadha min mu'jizatihi, malai na daga cikin abin da yake kamanceceniya da abin da muka faɗa a baya na mu'jizar manzon Allah, tafjirul ma'i bi barakatihi, bubbugowar ruwa dan albarkar annabi sallallahu alaihi wa sallam, wabti'athihi bi massihi wa da'awatihi, da kuma ruwa na ya tsatsafowa idan annabi ya shafa abu ko kuma annabi ya wa abu addu'a, ruwa na tsatsafowa. Fi ma rawa Malik fil Muwatta, Malik akwai ruwa da Imam Malik cikin Muwatta, an Mu'az bin Jabal, daga Mu'az dan Jabal, fi qissati ghazwat Tabuka, qissar yaƙin Tabuka, wa annahum waradul aina wa hiya tabuddu bi shay'in min ma'in mithla shiraki. Anas yace, Mu'az dan Jabal yace, a Tabuka, mun san labarin yaƙin Tabuka sosai ba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a kaidarsa shine in za a je yaƙi, abin da ya sa shine ya tawarra. Annabi yana wa shahabbai shagube, sai ya ƙi gaya musu asalin inda za a je, sai ya kira kwamandan ya faɗa masa inda za a je, saboda kada mutanen da za a je musu ji labari su gudu, kuma ku kada a gaya muku san inda za ku je ku tsorata, sai kun bar gari gaba ɗaya. Kwamandan sai an yi nisa, kamar misali za a je Damaturu ne, sai annabi ya ce, to yaƙinmu na yau haka za mu yi. Annabi ya ce haka za a yi, a tafiya yake nufin haka za a yi. Sai ku yi tsammanin za a je wani Mafa ne, Mafa tana nan ko? Yawa, to da yake ban san iyakaci namu na gareji, shi ma su ɗaya na taɓa zuwa muna gareji, bayan hanyar Mafa ba. Yawa, to shine annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya faɗi da za a yi, sai an je can kaman Mafa, kaman muna garejin, sai kuma da ya ce to asali annabi Damaturu ya tura mu, da haka yanzu za mu kewaye mu bi burtali, mu zagaye garin Madina, mu je garin da annabi ya tura mu. Haka ake yi da wannan tactics ne na yaƙi. Amma ita Tabuka, kai, Ka'ab ibn Malik shine ala thalathati alladhina khulifu hatta idza daqat alaihim ardu bima rahubat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilai. Abin nan yace ita Tabuka annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɓoye ba saboda a san terrain da za a je a shiga. Hanyar Tabuka tana da bala'in hatsari, wahala, ga bala'in rana, ga kuma nisan da Tabuka take da shi. A lokacin amfanin gona ya fara nuna, da ana cin busasshen dabino ne, yanzu ga ɗanye ya shigo. Balarabe a wancan lokacin idan ɗanyen dabino ya nuna, kowa baya son barin gari saboda ya ci sabon ɗanyen dabino. Kowa murna yake, sabon dabino ya zo, sabon dabino ya zo. Ga inuwa ta yi yalwa a cikin gonarka, za ka ji sanyi. Ka'ab ibn Malik ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya shirya, kusan kwana 3 aka yi shelan yaƙi, aka shirya, aka shirya, aka shirya. Kowa bai da Yawancin sahabbai ba su da daman ɗawainiyar yaƙin ma, ya ce amma shi Ubangiji ya bashi wadata, ya bashi arziki. Sai na Uthman shi ya ɗauki kusan ragama tafiya yaƙin. Wanda nan ne manzo Allah ya tabbatar mishi da aljanna ai yaƙin Tabuka. To Tabuka, annabi ya gaya sahabbai ya ce kusan inda za mu je Tabuka za mu je, ba wani ɓoye-ɓoye, Tabuka za a je don kowa ya san me a gabansa, kawai kowa ya sani. To anan ne fa yake cewa da aka a ƙissar tafiya Tabuka, wa nan warul aina, sun je sun samu wani ɗan marmaro, ainul ma, ɗan marmaro inda ruwa yake bubbulowa daga ƙasa, waya tabuddu bi shay'in min ma'in mithla shirak, sai zama ainul ma ɗin wajen bubbugar ruwan baya bubbugar da ruwa da yawa, kawai sai zama tana ɗan tsirtar da ruwa ne, tsirtar da ruwa take, kaman ka iya cewa inda take tsirtar da ruwan bai wuce faɗin hancin silifas ba, kaman an sa ruwa ne a babban sirinji. How many mils? To yau wato kaman an sa ruwa ne a babban sirinji sai ake matso shi ta ƙasa, kaga zaka samu yana ɗan wani ɗan siririn tasowa zai na yi. To haka ruwan fa daga ainihin ma wannan marmaran yake fitowa ɗan tsit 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 haka yake yi, ba wani ruwan kirki ba ne ke fitowa, amma dai sun tabbatar da wajen maɓuɓɓugar ruwa ne. Kuma a daɗin karka ba pipe, ba borehole, babu ruwa ne Allah ya sa a ƙasan da wani pressure da Allah yake fitar da shi. Fagharafu min al'aini bi aidihim, sahabbai suna ganin ruwa kuwa suka ɗan yi tono, suka fara kamfata daga wannan marmaran da hannayensu, halasta ma'a fi shay'in, har sai da suka ɗan tara ruwan a cikin ɗan wani ƙoƙo haka ƙarami, suka dinga ɗiba da hannun suna zubawa har sai da suka ɗan tara. Da suka tara wannan ruwan, ko mutum ɗaya ba zai isa alwala ba, ballantana sha, ga bala'in rana, ga wahalar da aka ɗebo. Aka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma gasala Rasulullahi fihi wajhahu wa yadayhi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗebi wannan ruwan ya wanke fuskarsa mai albarka a cikin ƙoƙon, ruwan fuskarsa ya koma cikin ƙoƙon. Annabi ya sa hannayensa ya wanke a cikin wannan ƙoƙon. Wa adahu fiha, manzo Allah ya ɗauki wannan ƙoƙon sai ya maida cikin wannan ainul, wannan ain ɗin ɗan marmaran. Annabi ya mayar da wannan ruwan cikin wannan marmaran. Fajarat bima'in kathirin fastaqan nas. Annabi na zubawa, wannan marmaran ta haukace da ruwa, yanda ka san pipe ya fashe. Wallahi yadda ka san pipe ya fashe, sai ruwa bulbul bulbul, har ruwa ya fara malale waje. Sahabbai suka fara tarawa. Fastaqan nas, mutane aka dinga ɗiba, mai ɗiba ne ɗiba na, mai sha, mai wanka ne, aka dinga tattarawa. Haka aka gama aka bar ruwan a wajen yana ta bulbula kuma. Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi hadith al-Barra wa Salama bin al-Akwa, akwai hadisin Barra ibn Azib da Salma dan Akwa, wa hadithu atam fi qissat Hudaybiya, amma hadisin Salama ibn Akwa ya fi cika akan kesin sulhu Hudaybiya. Wa hum 14 mi'a, mutum 114 ne. Wa bi'ruha la tarwi 50 shat. Wannan rijiyar da ke Hudaybiya ba za ta ma iya ƙosar da a tumaki ko awaki guda 50 ba ma, amma sahabbai 114 suka sha ruwa suka ƙoshi. Ƙaƙa aka yi ruwan da ke cikinta, inda yanzu a ɗebo shi, tunkiya ko akuya guda 50 ma ba zai ishe su sha su ƙoshi ba, amma ta ya sahabbai 114 suka sha? Fa nazanaha falam natruk fiha qatra. Yace muka yashe rijiyar saboda muna da buƙatar ruwan, ga ishirwa, mun taso daga Madina zuwa Makka, ga rana, ga nisa, ga tafiyar kafa. Muka yashe ta, ba mu bar kwargwadon ɗigon ruwa a cikin rijiyar Hudaybiyan ba, ko ɗigon ruwa babu a ciki, duk mun kwashe mun yashi. Faqala Rasulullahi ala jibaha, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zo ya zauna a bakin gabar rijiyar. Nan ne rijiyar, annabi sai ya zauna a nan bakin gabar rijiyar. Qala Barra, Barra yake cewa wa utiya bidalwin minha fa basaqa fada'a. Ruwan da aka yashi, sai aka zo manzon Allah da guga da wannan ruwan a ciki. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa basaqa, annabi sai ya tofi a ciki haka. Fada'a, annabi ya roki Allah, ya Allah, ka cika mana wannan rijiyar da ruwa. Wa qala Salama, Sahibul Akwa ya ce fa in ma da'a, annabi na fa gama yin addu'ar, Wa in ma basaka, ko dai Annabi na gama tofin, fiha, a cikinta, fajashat, rijiya fa muka ce rijiya. Ba ka san rijiya ba? Yawwa, ka ga zurfin rijiya fa, an sa guga an yashe ruwanta gaba ɗaya, babu ruwa kwata-kwata. Annabi da ya zauna a bakinta, da ya zuba ruwan da ya addu'a ɗin nan ko ruwan da ya tofi, Annabi ma sai kafa shi ya cire saboda ruwan ya zo har ya fara fita daga bakin rijiyar. A take ruwan ya taso ba, ya cika rijiya har ya fara malala a waje. Ya Rab, nabiyun bil wahyi la yatasarrafa. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam musu wannan mu'jizar. Fa'arwau anfusahum wa rikabahum, suka dinga shayar da dabbobinsu, raƙumansu, dawakansu, alfadaransu, kuma su ma suka sha suka ƙoshi. Kai Allah, ina ma a ce mun ɗan samu mun ɗan sha mana. Kai, rijiyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai rijiyar da har tana nan a garin Madina, wadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tofa yawunsa a ciki, da ruwan rijiyar ma aka masa wanka. Eh, Bir Garas, barakallahu fik, Bir Garas. To kai ko ruwanta ka sha ba lahiya lahiya ba. Kai, adan ma ya kamun last week na sha, sai na ji wani abu kawai wallahi. Eh wallahi, na ji wani abu kawai, na ji wani abu. Eh, wannan ruwan da Annabi ya taɓa tofa yawunsa ko ya taɓa yin addu'a a ciki, ni almajiri ɗan Najeriya tukuru ɗan Borno, gashi ina sha. Allah ka sa manzon Allah zai cece mu a lahira. Wallahi Allah shaida ne muna son Annabi. Wallahi Allah shaida ne. Wallahi ba wallahi san baki ba, so ne na gaske wallahi. Allah ya sa san da muke masa ya zama mana ibada, kuma ya sa manzo Allah ya cece mu a lahira. Ni kullum ina faɗa, wallahi kowa ne bai san mutuwa, ba wanda yake santa. Ni na rantsi da Allah, in na tuna da mutuwa, na tuna da lahira da tsayuwan farfajin hisabi, kawai abin da yake fara zuwa min sai in ji dukkan matsalolin da sauƙi tun da zan ga Annabi. Wallahi ni kawai sai in ji wani abu haka a raina jalla ba. Kawai na tuna da fa a farfajiyar kiyaman akwai tsallake sira'i, akwai auna ayyuka, akwai mizani, akwai kaza, akwai tsayuwa. Kawai na tuna da fa a nan fa zan ga Annabi, wallahi sai ga kamar duk matsalolin, na rantsi Allah, sun zo min da sauƙi. Saboda irin ka san abin da baka taba ganin sa ba kuma kana son shi, zaka na shauƙin ka gan shi, zaka na shauƙi. To yaka na ganin kaman ganin sa duk ya shafa wancan matsalolin. Allah ya sa Annabi ne zai tawaga farko da Allah, hadiwaye Muslim, da manzo Allah ya ce zan je in roki Allah madaukin sarki in gurfana gaban shi, Allah ya ce rabin al'ummarka ka sa su aljanna kafin a fara hisabi. Allah ya sa set din farko muna ciki, ya rabbal alamin, ya rab Allah ka sa. Wal hadith fi hadha al-bab kathir, malai hadisi a wannan babin yana da yawa. Min ijabatu bi du'a al-istisqa wa ma janasahu, malai ce ga kuma yadda Allah yake ansa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin roƙon ruwa da kuma abin da ya kamance ceniya da wannan. Sura minti nawa za mu shiga fasalin ba? O sallah sai ƙarfe 8? Ok, kira ƙarfe nawa? Ok, to. Fasali na takwas, faslun, fasali, wa min mu'jizatihi takthiru ta'ami barakatihi wa du'aihi. Maliki na daga cikin mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine yawaitan abinci da albarkan manzon Allah da kuma addu'arsa. Yanzu an gama magana akan ruwa, an fara magana akan tuwo ma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a tuwo ya tuwo ya waita. An Jabirin anna rajulan atan nabiyya yastat'imuhu. Jabir ya ce wani mutumi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, gidana babu abinci, ina so a dan bani abin da zan ciyar da iyalaina. Dama sabai haka suke, daga mutum gidan shi babu abinci, Annabi na nan, no problem. Wallahi alazim, na sha gaya muku ruwayar mutumin da take ƙarshen Muwatta, ya ce wata rana na tashi da safe, iyali na sai ta ce min babu abin da fa za a dafa yau da safe. Ka kaddara kana magidanci, ya za ka ji yau a ce iyalinka da safe babu abin da za a ci a gida, ba ka da shi, ba ka da hanyarsa. Wallahi ya ce ina tashi ban tsaya ko ina ba, tana gaya min, sai ta kwantar da hankalinki, bari je wajen Annabi. Ya ce kawai sai ya taho wajen manzo Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam zaune a masallaci.
Yana zuwa sai ya tarar da manzala da wani mutumi suna zaune, shi ma ya zo da irin matsalarsa. Annabi sai yake ce masa, kaga yanzu ka zo ka same ni babu komai a hannuna, kuma na ce maka babu, kuma ka ƙi tafiya. Su ba sahabbai haka suke. Annabi sai ya ce babu ma, sahabi sai ya ce ya manzo Allah, a duba, a dan lalubo, a dan dudduba min dai. Su kawai sun dogara da shi ne. To shi wannan da ya zo, annabi ya ce kai kuma fa? Sai ce a ya manzo Allah, na zo ne in gaishe ka. Annabi ya gane ba gaisuwa ba ce, ai akwai yanayin fuska mutum za gane cewa akwai damuwa. Sai ce annabi su ba damuwa, na gode, na gode. Da ya koma gida ya ce sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika mai abinci. Ya aka masa abincin, wannan mutumin da yake zaunan fa, annabi sai to yanzu kaga tunda ka ce gidanka ba abincin da za a ci. A lokacin da annabi ke wannan maganan, takan yi wa shi ma annabi gidan shi babu abincin. Ka je shagon wani ka ce in ji ni ya bani bashi na sha'iri da kaza da kaza da kayan abinci duka ka karɓa, ka ce zan aiko masa kuɗin, ka karɓa, ka ɗauki abu kaza ka aika wa wane da ya zo ya tafi nan shi kuma abu kaza. Haka annabi ya ba wa wannan, ya aika wa wancan mutumin na zo ya ce to na ji wajen annabi, yana ba wa matan labari, sai ga yaro ya sallama, wai gashi in ji annabi ya ce a kawo muku abinci. Ya ce to ba gashi ba. Haka sahabbai suke rayuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa kake ganin ba wani wanda zai zo gaban annabi sallallahu alaihi wasallam nonsense sahabbai su bashi. Idan annabi ya ce sahabbai su cinye mutum ɗanye, na rantse da Allah ba su bi tana fara ba, kan shi da ya fi ko ina taurin tana za su fara. Allah, rayuwar manzon Allah ne kawai daban ce da yadda ya rayu da sahabbansa, daban ce kawai. Ba wani mutumin da zai iya, babu wanda zai iya sai annabi. To shi wannan mutumin ya zo ne manzo Allah ya bashi abin da zai ci, babu tuwo a gidansa. Fa qama shatra wusqin wasqi sha'irin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to yanzu ka zo ni ma hannuna babu abu sosai, amma akwai sha'ir a gida. Annabi sai ya ɗauki rabin wusuki na sha'iri, annabi ya bashi. Annabi ya bashi. Fama zala ya akulu minhu. Wannan musa wanda ce wusuki ɗaya ba a zaka muna cewa fi kulli khamsati awsiqin sadaqa ba, kwano 60. Annabi ya irga masa kwano 30. Sha kaɗai nawa kenan? Sha kaɗai 60. Kaga kyauta irin ta annabi. Sha kaɗai 60. Kai ko yanzu mutum baka shinkafa sha kaɗai 60, ai ka san ya taimake ka. Wallahi shinkafa sha kaɗai 60 ba, wallahi ya taimake ka. Annabi auna masa, mutumin ya je sai ci yake shi da matarsa, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare. A'a, in mata ta ɗebi abu abinci a buhun, sai ta ga abincin baya raguwa. In ta ga ɗiba, ta ga baya raguwa. In ta ɗiba, haka ake ta ci wata da watanni ana ci. Wa mar'atu wa daifuhu hatta kalahu. Haka suka dinga ci shi da matarsa, suna ci, suna ci. Can wata rana matarsa da wani baƙonta da ya zo mata sai suka ce, kai, mu fa muna ta cikin wannan shakaɗe 60 ɗin nan, bari mu auna mu ga nawa ya rage. A nan suka auno kansu matsala. Akwai wani ma wata riwaya da wani ango ya yi aure. Wannan gara da muke gani ana yi tun zaman annabi ana gara. Eh, tun zaman annabi ana yin gara. Da shi angon aka masa aure, aka yi masa mata, sai annabi sallallahu alaihi wasallam cewa to iyayen yarinyar ko sun dan hada ka da abincin da za ku dan ci kwana? Sai ce a ya manzo Allah, ba su da shi ba. Sai manzo Allah ya ce a ba damuwa, bari a nema muku abin da za ku ci kai da amarya. Annabi ya ɗauki abincin da bai wuce kaman ka ce sa'i sa'i ɗaya ne. Sa'i shine mudannabi huɗu, babban kwanan Zamfara ɗaya. Annabi ce ga wannan ka je ku ci da amarya. Ya ce na zo na sa wannan abincin a bayan ƙofa, mata ta dinga ɗiba. A'a, in ta ɗiba abinci sai ta ga boron yadda ta ɗiba haka yake. Suka ci wata ɗaya, suka ci wata biyu. Rana ɗaya sai ya ce mata, ke riƙe min wannan bakin boron in gani, wai daga kwanan ya saba kwano ko bai saba kwano ba. Suna aunawa sai ce yana nan a kwano. Da ta ɗiba, ta ƙara ɗiba, sai ce masa abinci ya ƙare.
Ango shi ma still ya ce a barin kuma wajen Annabi. Kai ya Rab, ya ce ya ma'aikin Allah, abincin da aka ba mu mun ci shi kwana 60, bai wuce mana kwana ɗaya biyu ba, amma mun ci kwana 60. Wallahi ya manzo Allah, sai muka yi kuskure. Annabi ce kadda ka auna. Ya ce wallahi ya manzo Allah, mun auna. Annabi ce ni da kuskura, da ba ku auna ba za ku ci shi tsawon rayuwarku, ba zai ƙare ba inda ba ku auna ba, ba zai ƙare ba. Hadisi ne ingantacce, ba zai ƙare ba ya ce. To shi ma wannan haka, mata tana aunawa. Fa atan nabi fa akhbarahu, sai mutum ya zo ce ya manzo Allah, mata da wani bakonta fa sun auna wannan abincin. Fa qala, ya ce law lam takilhu. Annabi ce da ba ku auna abincin ba, la akaltu minhu wa laqama bikum, da kun ta ci kuma abincin yana nan da ku, ba zai ƙare ba har abada. Ya Rab. Wa min dhalika hadithu Abi Talha. Malai na daga cikin misalin wannan ba akwai hadisin Abu Talha al-Ansari al-mashhur, wanda ya shahara sosai, wa it'amihi, da ciyarwar da manzo Allah ya yi ma 80 aw 70 rajulan min aqras min shay. Na kawo wannan hadisi a lokacin da muke shama'il. An dan yi dan gurasa ce haka na sha'iri, ja'a biha Anas tata yadihi, Anas ay ibdihi, Anas ya zo da ita a ƙarƙashin guba kuma ta mun faɗi cewa Ummu Sulaim lokacin ta dan sa masa dan hijabinta, ta ita ce ka sa a cikin jikinka dan kar a sabai su gani, Annabi nake so shi kaɗai ya ci. Fa amara biha fa quttat, Annabi sai ya ce a buɗe ta mana, a gugutsura ta. Wa qala fiha ma sha Allah an yaqul. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa abin da zai so ya addu'a guda abin da zai. Annabi ya ce jama'a, a zo a ci gurasa. Idan ka ɗauki gurasa sai ga wata a wajen, kuma baka isa, sahabbai suka ce ba za mu gane lokacin da take zuwa wajen ba. Haka muka ci, muka ci, muka ci, muka ƙoshi. Warisi Jabir fi ta'amihi yawm al-Khandaq, ga hadisin Jabir ma wanda ciyarwar da manzo Allah ya musu a ranar Khandaq, alf rajulin min sa'i sha'irin wa anaq. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da in ba ku manta ba, hadisin Anas ne na Ummu Sulaim, ana tonan gwalalo lokacin da aka kawo musu hari, kamar da Allah ya ba mu labari dogo cikin Suratul Ahzab ba. Yawwa, to da aka kawo musu hari sai ya zama Abu Talha ya ga yanayin cikin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, kuma gashi manzo Allah da shi ake yin tono. Sai je samu matarsa Ummu Sulaim, sai ya ce mata ko akwai dan wani abu a gidan ne haka, na ga fa manzo Allah alama yana jin yunwa. Tace eh, akwai dan sha'iri haka da zamu dan gyara, sai ɗaya ne kina babban kwano ɗaya, a kuma yar akuyan mu yar tayi, bara a yanka ta mana dan yin manzo Allah farfesu ya dan ci. Yace to ai sauyi shaf shaf an gama. Wa qala Jabir fa uqsimu billah, Jabir ce ina rantsuwa hadda Allah, la akalu hatta tarakuhu. Abu Talha da ya turo a kira Annabi, Anas ne yazo sai ya manzo Allah, wai ba abu umma ma ta ce wai ka zo tana kiranka. Sai ce abinci ta aiko ka da shi ko kuma ta ce fa ayi wa manzo Allah rada. Ce a karka damu. Annabi ya ce jama'a, kowa ya je diga, kowa ya je tebur, a zo gida Abu Talha akwai abinci. Abu Talha da ya ga Annabi ya ɗebo mutane ya zo ce Ummu Sulaim, Annabi ya ɗebo duk sahabbai fa. Ta ce karkata da hankalinka, Annabi ya sanya zai yi da su. Yanzu kai ne zaka damu, shi da ya kawo su Annabi ya sanya zai yi da su sallallahu alaihi. Annabi ya shigo ya ce kar a sauke tukunyar naman akan wutan, ita Masar gurasa ita ma kar a sauke kaskwanta. Annabi ya zo ya samu tukunyar ɗora hannunsa, tukunyar miyan, ya mata addu'a, ya mata addu'a. Hakan nan kaskon gurasan ma ya masa addu'a. Annabi ya ce fara zubawa Ummu Sulaim tire, sai a zuba abincin mu. Annabi ya ce goma goma ana shigowa, mutum 10 ya shigo a cika musu tire gurasa da miyan nama, ka cika cika yi nak ka tashi ka bari. A ce kun gama, eh, ku fita, wasu mutum 10 su shigo. Haka ya ce dukka sahabbai sai da suka kare, ba wanda bai yi nak ba, kowa ya zo na tafiya a sunkuye, sai kowa ya miƙe da ciki ya ƙoshi. Ya Rab. To shine yake ba mu labari cewa la akalu hatta taraku, wallahi sahabbai suka dinga ci sai da suka bari, wan harafu suka tafi. Wa inna burmatana la taghattu kama hiya, yake cewa tukunyar mu ta farfasa take yi, tana boiling, naman yana ciki yadda ka san farkon naman haka yake, naman bai taɓu ba. Wai na ajinana la yukhbas, wannan garin gurasa da aka kwaba, idan aka ɗebi gurasa aka sa akan kwaskon gurasan garin, kawai sai a ga wani ya zo wajen, shi ma garin bai ragu ba, naman miya bai ragu ba. Wa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam basaqa fil ajin, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tofi ne a cikin kullun, wal burma, Annabi yayi tofi ne a cikin tukunyan, wa baraka, yace Allah ya sanya muku albarka. A ruwayar dan ba kuma ta ba, na kawo ta a karatun Shama'il, take cewa Annabi ya ce to yanzu wannan naman da wannan gurasar za ku ta ci matuƙar ba ku sauke tukunyar akan wannan kafin murhun ba, duwatsu da ake sawa a ɗaura tukunyar. Annabi ce matuƙar ba ku sauke tukunyar ba, wannan naman ba zai ƙare ba, wannan gurasar ba, amma kuna saukewa kuma shikenan. Wa min zalika hadithu Abdurrahman bin Abi Bakr. Malai yace daga cikin misali akwai hadisin Abdurrahman bin Abi Bakr Siddiq, yace kunna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wa mi'a, yace wata muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu mutum 130. Wa zakara fil hadith annahu ujina sa'un min ta'amin. A hadisin ya ambaci cewa an kwaba kullu ne, sa'i ɗaya na abinci kenan, sai aka kwaba ya zan kullu. Wa suni arshatun, aka dafa akuya, fashu ya sawa da batniha, sai aka gasa kayan cikinta. Wa qala, sai ce wayimullahi ma min 30 wa mi'a illa wa qad hazza lahu hazzatan min sawadi batniha. Yace ina rantsuwa da Allah, babu wani mutum cikin wannan mutum 130 din face wallahi ya samu abin da ya yanka a cikin wannan kayan cikin akuya din. Thumma ja'ala minha qas'atayn fa akalna minha ajma'un. Sai daga nan kuma aka zo aka yi akwasai kabaki guda biyu, ya ce kowan mu sai da ya ƙoshi daga wannan kabakin da aka zuba naman da abincin a kai. Wa fadala fil qas'ataini fa hamaltu al ba'ir. Yace abinci ma ya rage akan wannan kabakin, an ci, an ci, an ci, an ci, an ci. Sai ne fa kwano ne fa, sai kwano ne, kwano aka yi gurasarsa, amma mutum 130 suka ci. Yace yadda ka san ba a ci ba, har ya rage a cikin wannan babban tire guda biyun, na ɗauka na kai wa raƙumai, su ma suka ci. Wa minhu aidan hadithu Abi Huraira. Malaci akwai hadisin Abu Huraira shi ma radiyallahu an, hina asabahu al-ju', lokacin da yunwa ta dame shi. Wannan hadisin shi ma na kawo shi a Shama'il. Fasatba'ahu Nabi sallallahu alaihi wasallam fa wajada labanan fi qadahin. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Abu yana cikin tsananin yunwa. Ya ce ya manzo Allah, ba za a dan samu wani abu ba? Nabi ce zo mu je Abu Huraira. Suna tafiya da manzo Allah da Abu Huraira, kawai Annabi ya zo gida sai tarar da an kawo masa dan wani koko. Kun tuna na kawo asalin zahirin ruwayar, dan wani koko da nono, kad uhudiya ilaihi, an kawo manzo Allah kyauta. Mun sha faɗa, Annabi na cin kyauta baya cin sadaka. Sadaka da tun mutane, kyauta kuma girmamawa ne. Wa amarahu an yaɗu ahla suffa. Manzo Allah sai ce ya Abu Hurairah, na san dai yunwa kake ji kamar zaka faɗi, ka je ka kira min Ahlus suffa, tawagar da kuke zaune a masallaci na wadda ku ba yan gari ba. Kala fa qultu, Abu da yake ce a raina sai na ce ma hadal laban fihim, to yanzu wannan koko ɗaya na nono na madara me ziwa mutanen Ahlus suffa? Kuma ni kadai ma ina ganin kuntu a haƙƙa an usiba minhu sharibatan ataqawwa biha fad'autuhum. Yace ni kadai da ya kamata a ban da wannan nonon in shanye wallahi dan samu ƙarfi, ina ga na fi kowa jin yunwa. Wa zakara amran Nabi sallallahu alaihi wasallam lahu an yasqiyahu. Abu Hurairah ba mu labarin cewa Annabi ya ce to Abu Hurairah, ga mutane sun jeru ko daga nan fara, ba wannan ya sha, ba wannan ya sha. Abu Hurairah cewa ina ta ba mutane suna sha, suna sha. Faj'altu u'ti ar-rajula fayashribu hatta yarwa. Yace zan ba mutum ya sha, ya sha har sai ya koshi. Thumma ya'khudhu al-akhar, wani ma ya karɓa ya sha, ya sha ya koshi, hatta rawiya jami'uhum, har sai da gaba ɗayan suka koshi. Fa kaza Nabi sallallahu alaihi wasallam qadaha, Annabi sai ya karɓi kokon, wa qala, yace baqitu ana wa anta. Annabi ce Abu Hurairah, yanzu kaga kowa ya sha nonon nan, idan aka sha nonon madaran aka mika Abu ya kokon, Abu ya ce yadda ka san ba a sha ba haka yake zama. Wallahi shi wannan ba ma addu'a fa, kawai hannun Annabi ne riƙe kokon, shikenan yi albarka. Shikenan sai yake cewa daga ni sai kai muka rage ba mu sha ba. Iq'ud fashrab, zauna Abu Hurairah, samu je ka sha. Fasharibtu, yace yawwa sai na samu dama in yi shan gaske. Hatta maƙala, na sha, na sha. Annabi ya ce ishrab, sha dai. Wa ma zala yaquluha wa ashrabu hatta qultu la. Ban gushi Annabi ya cewa in sha, ina cewa Annabi to, har sai da aka nace Annabi ya ce Abu Hurairah sha man, nace a'a ya manzon Allah, wallazi ba saka bil haqqi, na rantsi da toka da gaskiya, ma ajlahu maslakan, babu inda nono zai ƙara shiga kuma.
Kaga da ya sa ya ci a bar shi shine shi kaɗai, yanzu ya mafi ƙarfin sa nonon. Fa haka da qadaha, annabi ya karɓi ƙoƙon, fa hamidallah, ya gode wa Allah, wa samma, annabi basmala, wa shariba al-fadla, annabi ya sha abin da ya rage, sallallahu alaihi wa sallam. Misali shi faslun fi kalami shajar, za mu tashi fasalin da itaciya ta ba da shaida akan annabtan annabi. Wannan hadisi ma ba kuma ta ba, na taɓa kawo shi a sharhi na a Shama'il. Allah ya sa mun dace da daidai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid.